Ban sani ba ko kun fahimta sabbi-sabbin muƙamin da Supreme Leader, wato Said Mujtaba, ya naɗa, saƙo ne ya tura wa Amerika da Turawan Yamma. Wato wannan yaƙin zai yi prolonging ɗin wannan yaƙin, wato wannan yaƙin zai yi tsayi, zai ɗauki tsawon lokaci kafin a gama shi. Wato wannan yaƙin ba wai yanzu za a gama shi ba. Wannan sabbi-sabbin muƙaman da ya ba da ya nuna cewa mun shirya wa yaƙin nan ko da shekara 10 ne. Idan kuka iya tunawa, shi civilian president, that is Masoud Pezeshkian, shugaban ƙasar Iran, shi yana so a yi sulhu, yana so a zauna a yi sulhu a kawo ƙarshen wannan faɗan. Shi kuma supreme leader yana ganin sulhu ba shi da muhimmanci, saboda ya ce is worthless, bai da muhimmanci, saboda sun yi cin amana sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Don haka mutumin da ya cin amana bai kamata a ƙara yarda da shi ba. Kawai a je fagen yaƙi, idan an yi defeating ɗin shi, in an koya musu darasi, nan gaba ba za su yi sha'awa ba, sha'awar ma su kai hari wa ƙasan Iran ba za su yi sha'awa ba. So abin da supreme leader yake so ya yi kenan. Shi yasa idan kuka iya tunawa, muƙaman da ya raba, akwai wani muƙami wanda yake da muhimmanci a ƙasar Iran. The chief secretary, that is National Security Council na supreme leader, wanda yake representing, wanda yake jagorantar supreme leader a leadership, wanda matsayinsa ya fi shugaban ƙasa shi ma, shine National Security Council, wanda aka naɗa Mohsen Reza. Wannan is a veteran, ya yi yaƙi, ya yi yaƙin juya juya hali a 1979, wanda su suka kawo revolution, kuma shi commander ne wanda aka yi yaƙi da shi a 1981, 1980, wanda aka yi faɗan Iraq da Iran war, commander ne. So kuma ya zama chief of staff na ƙasan Iran, Iranian chief of staff, IRGC chief of staff from 1981 to 1997. So ba ƙaramin mutum ba ne, yana da basira na yaƙi, yana da ƙwarewa na sanin yaƙi, shi ya sa ma aka ɗauki wannan muƙami aka ba shi. Wa aka cire? An cire Muhammad Bagher Zolghadr. Muhammad Bagher Zolghadr shi ya yi resign saboda ya ji labarin cewa supreme leader zai naɗa sabon National Security Council, zai yi sabo, sai ya resign. Shugaban ƙasa ya ƙi karɓa, amma dai daga ƙarshe dai ya yi resign kuma an naɗa wani sabo. So intelligence unit na ƙasan Iran, an sa acting intelligence unit wanda ba a faɗi hoto ba, a nuna hoton shi ba, kuma ba a faɗi sunan shi ba, for security reason an ɓoye shi. Wato a taƙaice, sabbi sabbin muƙamin da supreme leader ya ba da mutanensa ne, ko mutane ne ƙwararru wanda suka san aiki, wanda kuma suna da tarihin nasara a yaƙi, wanda kuma ba matsorata ba ne, wanda kuma an naɗa su ba don komai ba saboda offensive war ne. Wato yaƙin da za a yi yanzu nan gaba, idan an yi yaƙi, idan Amerika, Isra'ila sun kai musu hari, to yaƙin da za a yi nan gaba yaƙi ne wanda zai zama na cewa is not mu yi defending kanmu, a'a, offensive ne. In ya kai da za a iya shiga GCC countries, a je a samu sansanin sojan Amerika, za su iya shiga su je su yaƙe su su dawo. So wannan yaƙin da za a yi na gaba ya bambanta da yaƙin da yake a baya, because yaƙin nan supreme leader yanzu ya ba da wani doka, ko kuma ya ba da umarni cewa nan gaba kaɗan duk wasu jiragen ƙasan Amerika da suka tare, suka yi US Navy blockade, wanda suke tare jiragen ƙasan Iran, za a je a same su a yaƙe su a gama da su, saboda ya zamana ba su da ƙarfi a wannan, ko kuma jirgin Amerika ya zamana ba za su iya tare jirgin Iran ba a Gulf of Oman da Indian Ocean. So muƙamin nan da aka naɗa, da wuya shugaban ƙasan Iran daga nan zuwa ƙarshen shekarar nan ba a cire shi ba. Da wuya bai yi resign ba ko kuma ba a cire ba, saboda wayannan muƙamin da aka naɗa nan mutane ne wanda suke kusa da supreme leader, mutane ne wanda aka cire mutanen shugaban ƙasa aka sa mutanen supreme leader. Duk da cewa shugaban ƙasa yana ƙarƙashin supreme leader, amma bai ji daɗin resignation na Muhammad Bagher Zolghadr ba, aka kawo wannan Muhammad Reza. Don wannan Mohsen Reza ɗin nan ba ƙaramin mutum ba, ya fi shugaban ƙasa sanin komai, saboda yana da ilimi kuma yana da tarihi, mutum ne wanda ya engaging yaƙi, ya yi engaging yaƙi. Wannan sabon supreme leader shi ma ya je yaƙi da aka yi na Iraq Iran, da shi aka je wannan yaƙi. So a taƙaice, Wannan muƙamin da sabon supreme leader ya yi na ƙasan Iran, saƙo ne ya tura wa Turawan Yamma: mun shirya yaƙi na har abada sai mun samu ‘'yancinmu, kuma duk wani buƙatunmu da muke nema, in ba za ku iya biya mana ba, to za mu iya karɓan shi ta wuta. Ka gane, mutane ne kuma mutanen Iran sun showing cewa su mutane ne jajirtattu, ba sa tsoron faɗa, ba sa tsoron mutuwa. You understand? Ba sa neman tsokana, amma ka taɓa su ba sa tsoron mutuwa. Sannan mutane ne wanda saboda wannan jajircewan da suke kuma suna yaƙi ne saboda Allah, Allah yana ba su nasara. Allah sa mu dace.